Cewa insha Allah yau akwai gagarumar babban muhadara da aka shirya tare da manya-manyan malamanmu na ƙasa a wannan babban masallaci mai ɗimbin tarihi, masallaci da ake gudanar da muhadarori da karantarwa a ƙarƙashin Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙarƙashin fahimta ta magabata. Gashi Allah da ƙaddarawarsa ya nuna mana wannan lokaci. Muna tare da a ɓangaren haguna akwai a Sheikh, ko in ce a Dr. Faisal Abdulrazak, wanda shi ne zai muna muhadara ta farko, kuma tare da unwani akan al-ikhlasu fil ibada. Malami na biyu insha Allah shi da ke hannun ɓangaren dama na, al-ma'ruf la yu'raf in ji Larabawa, a Sheikh Muktar Zandar ko da ke ta insha Allah. Duka dai yan uwa amina arziki ga su dai an samu halartuwa insha Allah ba ta tsawaita ba. A Sheikh Malam Faisal zai gabatar mana da wannan muhadara yanzu. Allah ya ba mu ikon saurare ko aiki da abin da malam zai karantar da mu. Saboda kai wa musulmi a yi ƙoƙari a halarto domin sauran magana Allah ta manzo sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وإخلاصا وتوفيقا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dukkan yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da amincewarsa da kadartawarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Alhaji Tukur, Masjidin Tauhid, a wannan yammaci na ranar Asabar, wanda ya daidai da 9 ga watan Shawwal, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, da ya dace ma 28 ga watan uku miladiya ta 2026 idan ta inganta, domin tunatar da junanmu bayan wato wannan wata mai albarka, watan Ramadan, da aka tsara wannan muhadara ta zamanto goron sallah a kanta na buɗe karatuttuka ko kuma ci gaba da karatuttukan da suka saba gudana a wannan masallaci da wasu wato majalis. Fatanmu shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa mana ibadunmu gabaki ɗaya. Ayyukan da muka aikata tun wajen Ramadan, kafin Ramadan, da kuma cikin watan wannan Ramadan da ya gabata, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya karɓa mana ibadun nan gabaki ɗaya. Malam ya gabatar, wanda almajirinsu ne, ya yi kai matuƙa da zurfafawa a wajen yin bayani, amma dai ƙaramin almajiri ne kamar yadda kuka sani, kuma abu ne wanda yake haƙiƙa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Muhadara da za a gabatar a cikin 'yan mintuna wanda ba su huce ba minti 30 ko 25, ganin muna tare da Sheikh Al'allama Sheikh Malam Mukhtar Yusuf, Zai ci gaba da ba da karatu kamar shinhuda ce zan mi. Da mun sani dama in shugaban ƙasa zai zo waje, dole akwai wanda ake turawa su share waje kafin ya zamanto ya zo. To haka ne Allah subhanahu wataala ya karɓa mana. Unwanin muhadara shine al-ikhlasu fil ibada. Wato kayi ibadarka, ka tace ibadarka dan wa? Dan Allah subhanahu wataala. Kayi ibadarka, yin ibada dan Allah ba dan wani ba. Idan muka zo ana magana kullum akan abin da ya shafi ikhlasi, ikhlasi, ikhlasi. Menene ikhlasi? Idan kuma aka ce cikin ibada, ikhlasi a cikin ibada, to wani gimshiki ne, wani rukuni ne, wani tushe ne, wani wato foundation ne wanda idan ka kuskure ya zamanto bai ginu ba, ka kuskure ya zamanto baka yi shi ba, baka daidaita shi ba, to wallahi za ka yi asara, asara wadda take mai girma, asara wadda take kamar wannan abun baka aikata shi ba. Ikhlasi shine zamanto a same ka dukkan abubuwan da za ka aikata na ibada, ka fuskanci, ka nufaci Ubangiji subhanahu wata'ala ne kadai, babu wata riya a ciki, babu wata jiyarwa a ciki, babu neman wato mutane su zamanto sun yabe ka akan wannan aiki, wanda abu ne wanda yake da haɗari, abu ne wanda babu wata rai, babu wani mutum musulmi mai imani face yana buƙatar wannan fiye da buƙatar da yake na abincin shi da abin sha. Shine mine? Shine yi dan Allah. Ibadar da nake yi, in yi ta dan Allah. Yin wannan dan Allah shine tushe na Allah ya karɓa, shine tushe mai girma wanda ba ta yanda za a yi ibadar ta zamanto ta ginu face sai ta samu wannan. Ba zan mu bar shi ba mu ce ikhlasi kaɗai, duk da maudu'in mu yana da alaka da ikhlasi kaɗai, amma akwai abu guda wanda tare suke dole, shine mutaba, al-ikhlas wal mutaba. Ka yi shi dan Allah, ka yi shi akan karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan ababe guda biyu idan ba su haɗu ba, ba ta yanda za a yi Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa ma ibada. Fudail bin Iyad yana gayi mana game da abin da ya shafi aiki na ibada, wanne ne Ubangiji subhanahu wata'ala zai karɓa. Yake cewa al'amal idan ya kasance aiki ya kasance khalisan wa lam yakun sawaban, ya kasance ka yi shi tatacce dan Allah, amma baka yi shi ba akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce lan yuqbal, Allah bai karɓa. Haka ya ce al'amal idan ya zamanto kuma sawaban, ka yi shi akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma baka yi shi ba dan Allah, wanda shine maudu'in mu, ya ce Allah bai karɓa. Yaushe ne Allah zai karɓan ma aiki? Shine hatta ya kuna khalisan sawaba, har sai wannan aikin ya kasance ka yi shi dan Allah kuma ka yi shi akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan ibada, duk matuƙar girman ibada da zaka aikata, kai a ce tunda aka aike ka kana aikata ayyuka na ibada, ka yi infaki, ka iyauta wato bayi, ka je ka bi dukkan wani aiki na alkhairi, wallahi matuƙar baka samu ba wannan tushe na ikhlasi, Allah bai karɓa. Shine ka yi shi dan Allah. To wannan shine maudu'in muhadarar mu. Idan muka ce zan mu shimhuda, ganin lokacin kaɗan ne, lokaci ba zai ishe mu ba. Dole zan mu ɗan ɗauko wasu abubuwa wanda da ikon Allah za mu yi fatan cewa mun samu wani abu wanda zan mu cimma a cikin wannan ɗan takaitaccen lokaci. Allah subhanahu wata'ala ya umurce mu, yake cewa wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Kadai Ubangiji ya umurce mu, ba a umurce mu ba face sai dan mu bautawa Allah mukhlisina lahu ddin. Muna tace wannan ibada da za mu yi ga Allah, ba za mu haɗa kowa, ba za mu haɗa ta da wani ba, za mu yi ta ne dan wa? Da mu yi ta ne dan Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. A wannan lokacin ne Ubangiji subhanahu wata'ala zai karɓa mana. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi wanda yake kowa ya iya shi, innamal a'malu binniyat. Kadai manzo Allah yake cewa kusan da cewa ayyuka suna inganta ne da niyyar da mutum yi.
Wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Na daga kowane mutum sakamakon da zai samu shine abin da ya niyya. Da yawa daga cikin ayyuka zaka aikata aiki mai girma a wajen mutane, a ce wane ya aikata kaza, babban lamari, amma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya koma haba'an mansura, ya koma ƙura abin sheƙewa. Ka aikata aikin, gashi nan mutane sun nuna cewa wannan aiki ne, aiki wanda yake da kirki, aiki ne kai mai kima, hidima ce ka kawo ma musulunci, ƙoƙari ne kai, taimakawa ne kai, amma a wajen Allah abin ya zamanto ƙura abin sheƙewa. Miye matsala? Shine ka bar ikhlas, baka yi shi ba dan Allah subhanahu wata'ala. To al'amari aiki da zaka aikata ba tare da ikhlasi ba, ba za ka samu balada a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi sa malamai suka ce yana daga cikin ayyuka wanda mutum zai aikata ba tare da ikhlasi ba a wuri babu wanda ya sanya cece niyyar shi. Nan muna cikin masallaci, mun zo karatu ga baki ɗaya, wane ya zo ya saurari karatu, wane ya zo ya gabatar da karatu, wane ya zo dan mi, dan wani abu daban, babu wanda ya san waye ya zo dan Allah. Shin da na zo in ba da karatu, na zo ne in yi dan Allah? Shin kai da ka zo sauraron karatu, ka zo ne ka saurara dan Allah? Shi sa malamai suka ce yana daga cikin wasu abubuwa guda biyar wanda malamai suka ambata cewa wannan shirka ne ga Allah. Hudu daga ciki malamai sun yi ittifaki cewa wanda ya mutu yana kansu Allah baya gafarta mashi. Kuma idan ya mutu, in ya mutu akan wannan wutar jahannama ce makomar shi, ba ta yanda za a in ka ce baka gan shi ba a jahannama, kawai hayaki ne ka jira zaka gan shi. Na biyar in shine malamai suka yi saɓani, shin Allah zai gafarta mashi ko ba zai gafarta mashi ba? Wane ne? Shine wanda ya aiki ba dan Allah ba. Na zo na aikata ibada, na yi ta ba dan Allah ba, na yi riya. Shin wannan abin da na yi, Allah subhanahu wata'ala wai zai gafarta mini ko kuma ba zai gafarta mini? Riya mece ce? Shirka ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana cikin ashirkul asghar, ita ce arriya. To wai wannan abin da kai, babu wanda zai zo, babu wani mala'ika wanda ya san cewa ba dan Allah kai ba, babu wani annabi wanda ya san cewa ba dan Allah kai ba, shedan ma bai san ba cewa ba dan Allah kai ba. Daga kai sai Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah kaɗai ya sani. To aka je gobe ranar tashin alƙiyama, kai kayi abin ba dan Allah ba, ba wanda ya sani, mutane suna ganin cewa kamar dan Allah ne kai, Allah kuma ya bayyana cewa ba dan shi ne. Shin ya gafarta ma a gobe kiyama ko ba zai gafarta ma ba? Shine malamai suka yi saɓani, amma sun yi ittifaƙin cewa yin abu dan ba dan Allah ba ya yi zina haɗari, ya yi shan giya haɗari, ya yi kashe rai haɗari, ya yi dukkan wani babban laifi haɗari, ka yi abu wanda yake ba dan Allah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana daga cikin mutane uku wanda da su ne za a fara buɗe azaba, suna cikin harko-harkon wanda za a sa cikin wutar jahannama. Daga cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zano mana dukkan su aikin da suka yi yana nuna ba dan Allah ba. Mutumin da ya zo yayi yaki dan a daga kalmar la ilaha illallah, amma yayi mene? Yayi ba dan Allah ba. Mutum mai dukiya ya ciyar da dukiyar shi, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi ne ba dan Allah ba. Mutum mai karatu ya karantar da mutane, ya karantar da alqur'ani, yayi kaza, yayi kaza, yayi dan ni, yayi ba dan Allah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin wanda za a fara ma azaba a gobe ranar tashin alkiyama. Wannan yake nuna maka hadarin ka zamanto kayi aiki ba dan Allah subhanahu wataala ba. Ibn al-Qayyim yake cewa aikin da zaka yi ba dan Allah ba, kamar kai ne zaka yi bulaguro. Mai bulaguro me yake buƙata? Guzuri. Kana buƙatar guzuri, sai ka je jikkarka, saka inka, balizi inka, ka je ka cika shi da rere, ka kama hanya ka tafi bulaguro. Shin wannan abun ya ma amfani? Ka gani, bari ma wahala ce ka ɗauko ma kanka. Za ka yi bulaguro, ka ɗauko ƙasa, ita ce guzurinka. To ko ina ba akwai ƙasa ba? To haka dukkan mutumin da ya yi aiki ba tare da ikhlasi ba ko yi akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe abu ne wanda yake da wato haɗari. Ala kulli hal, ya ƴan uwa, yin dan Allah shine asasi, shine tushen dukkan wata ibada da mutum zai zo ya gima. Idan kai abu dan Allah, yana daga cikin abubuwan da za mu tsururuta, abubuwan da za ka samu Shine na farko, Allah zai karɓa ma wannan aiki, Allah zai karɓa ma wannan ibada. Ka tambayi kanka, in tambayi kaina, nan kusa ga Ramadan ya wuce, Allah ya karɓa mana sallar da muka yi gabaki ɗaya? Allah ya karɓa azumin da muka yi? Allah ya karɓa sadakar da na yi? Allah ya karɓa qiyamul laili da na yi? Allah ya karɓa? Ko kuma tun a cikin Ramadan in kana aikata wasu abu wanda yake nuna maka cewa wannan abin da kai ba dan Allah ba. Da yawa daga cikin mutane cikin Ramadan zaka gani a zo ana hira, zaka ji wani yana cewa a kai da masallaci qiyamul lail ma aka zo a sahun baya kake, ni tun a fara a gaba niki. Wa kake gani ma? Azumin Ramadan da aka yi goma ta ƙarshe ta zo, ka ce a kai sai da kai itikafi a goma ta ƙarshe baka huto ba ma. Ka san itikafi akwai wanda goma ta ƙarshen ma, ka san a sunna itikafi in zaka huto ka huto har zuwa idi, daga idi kai ne ka dawo gida. Wani shi kuma zaka ga daddare zai huto ya je gida ya shirya ya sa kayan sallah ya tayi idi. To wani zai ce a shi sai da ma aka yi gama gabaki ɗaya ya huto. Wa kake gayi ma? Allah ya karɓa? To haka ka tambayi kanka dukkan ibadar da kake aikatawa, shin wai Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa? Ka duba kaga halin magabata, yanda idan suka aikata ibada, kwamar da suke cewa Allah subhanahu wataala ya karɓa musu wannan ibada, Allah ya karɓa musu wannan ibadar da suka yi. Daga cikin magabata, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa da za su sani cewa Allah ya karɓa musu daidai da sallah guda ɗaya, wallahi ya hiye musu abin da yake duniya da abin da yake cikin. Sallar da na yi da kai, Allah ya karɓa mana ko bai karɓa mana ba? To dole ka ringa tunano. Shi yasa malamai suka ce babu abin da muka fi buƙata a kullum fiye da yin wannan ikhlasi, mu ringa jaddada niyyar mu, mu ringa tunanarwa wai aikin da nake yi ina yi ne dan Allah ko ban nayi? To kaga abin da zaka tsururuta idan ka yi dan Allah shine Allah zai karɓa, saboda Allah baya karɓan abin da ka haɗa shi da wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wani ya zo wajen shi ya ce ya Rasulullah, mutum ne ya je yayi jihadi, ya tayi yaƙi dan neman lada da kuma neman mutane su yabe shi. Manzo Allah amsar da ya bashi cewa fa wanda yi dan Allah shine Allah yake karɓa. Duk lokacin da ka aikata aiki, ka ɗarsa ka yi wannan aikin ne dan Allah kuma dan wani, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai bar ma wancan in. Allah ya ce ana aghna shuraka'i an shirk, ni na wadatu da wani ya zo ya haɗa ni da wani akan aiki. Dukkan mutumin da ya haɗa ni akan wani aiki, Allah ya ce to zan bar shi da shi da wancan ya je ya bashi lada. Allah ya ce shi ya wadata. Allah subhanahu amin ya rabbal alamin. Allah subhanahu wata'ala abin da yake so shine ka tace abu ka kai mishi. Idan kuma ka tace abu ka kai mishi, shi kuma zai karɓa ma. Yana daga cikin abin da zaka tsururuta na yi dan Allah shine abin da ya shafi karɓar adda. Zaka ga duk lokacin da kai adda Allah yana karɓa. Dalilin mi? Dalilin kai komanka kana yi ne dan shi. Duk lokacin da zamanto kayi addu'a, to Allah subhanahu wata'ala kai tsaye zata tafi, za ta buɗe ƙofofin sama ta je wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, Ubangiji kuma ya karɓa maka. Amma idan ya kasance kayi ba dan shi ba, to ko ina ba za ta tafi ba. Shi yasa kullum yana daga cikin malamai abin da suke gai mana na ladabi na karɓar addu'a shine ka rinka halarto da zuciyarka, direct zuciyarka zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Yanzu Ramadan da aka zo aka yi ta sallolin wuturi, ka san wani shi daga wuturin nan ta Ramadan sai wata Ramadan in ta zo, kuma a wuturin ma an zo shi ya hi gane ma a wajen addu'a, komi ya bar shi, raka'a ta farko ta biyu ta biyu, amma ta addu'a kan ta bar shi. Kaga ana amin amin amin, da tunnaka zai cije shi, ya san da ya cije shi. To ina zuciyarka, ina tunaninka? Tunaninka ma ba wajen amin in ba yake. Kuma zaka gani wallahi ya ƴan uwa, Ramadan muna yin asara da yawa. Addu'a a cikin Ramadan da zaka yi ba wai sai ta wutiri ba, dukkan lokacinka kana yin addu'a, kuma ba sai Ramadan kaɗai ba. Yanzu bayan Ramadan ka saba da qiyamul layl. Kwanaki da muka yi karatu muka ce Ramadan kamar aikin soyi ne, ka je ka an maka formation, an yi formanka, to ya kamata in aka huto Ramadan ka ci gaba, ba ya zamanto ba ka zamna ka tsaya. A'a, qiyamul lailin nan ka ci gaba da yin ta, ka tashi wutirin nan ka ci gaba da addu'a. Matukar ka yi dan Allah, Allah subhanahu wataala zai karɓa maka, Ubangiji subhanahu wataala zai karɓa ma addu'a ka. Yana daga cikin abubuwan da zan mu samu idan mun yi abu dan Allah shine gafarar Ubangiji subhanahu wataala.
Ubangiji subhanahu wata'ala yana gafarta maka. Yaushe zai gafarta maka? Duk lokacin da ikhlasinka, yinka dan Allah ya zamanto ya gamu da irin wato yanda kake neman gafarar Ubangiji subhanahu wataala, to Allah subhanahu wataala zai gafarta maka. Yana daga cikin ababen da za mu tsururuta na ikhlasi shine kuɓuta daga abin da ya shahi makircin shedani. Kuɓuta daga abin da ya shahi makircin shedani. Shedani bai iya ya cutar da wanda yake da ikhlasi. Lokacin da shaidan aka yi maganganu a wajen Ubangiji subhanahu wataala, shaidan ya zo ya yi rishin kunya shi, saboda rishin kunya ce gaban Ubangiji, aka je yana ara'aitaka hadha allazi karramta, kana jin damirin ma da yake itlaki. Gaba ɗaya yayi alƙawalin zai yi mi, zai hallaka al'umma ta annabiyan annabi Adam, amma sai ya ce sai suwa, illa ibadaka minhum al-mukhlasin, wanda suke masu tatacciyar ibada da Allah subhanahu wataala. Ashe yin ka dan Allah, shedan ma ka gagare shi. To kuma duk lokacin da baka yi ba dan Allah, sai ya zamanto shedan kai a cikin bonus ne ma zai ringa tafiya da kai, ba irin wanda sai ya ɗauko mission ta musamman zuwa gare ka ba ne, a cikin wanda an rakiya ne za su tai. Shi yasa yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya yi matuƙar ƙoƙari shine duk lokacin da zaka yi abu kai matuƙar ƙoƙari ka yi shi dan Allah subhanahu wataala. Haka yana daga cikin abin da yake dan zaka zamanto ka samu, Allah subhanahu wataala zai daga darajarka. Daga darajarka. Dukkan aikin da zaka aikata, matuƙar wannan aiki ka yi shi dan Allah, to Allah subhanahu wataala zai daga darajarka ko mun kankanin abin da kai, wato in dai dan Allah ne. Allah subhanahu wataala ba yana duba diyawa ba, yana duba kalite ne. Yana duba shin kayi shi dan Allah ne ko a'a kayi shi dan wani ne ya gani. To matuƙar kuma kayi dan Allah, Allah zai karɓa ya tattala maka kuma ya daga darajarka. Yana daga cikin abin da mutum zai samu idan yayi ikhlasi shine wannan ikhlasin naka zai kare ka daga bauta ma wani Allah. Saboda ka san cewa lalle abin da ya dace in yi, abin da ya dace ko kuma wanda ya dace in bautawa shine Allah. Wannan abin da nake nufata da Ubangiji subhanahu wataala, ba za ka nufaci wani da shi ba har ya zamanto ka je ka kuskure, ka je ka bauta ba wani. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Yana daga cikin abin da za a samu idan ana yin abu dan Allah shine taimakon Ubangiji subhanahu wataala. Da sai ma wanda yake kira zuwa ga Allah, da sai ma wanda yake ɗalibin ilimi, taimakon Allah subhanahu wataala za ka same shi. Dukkan wasu al'umma, yanzu al'umma da ake kira zuwa ga Allah subhanahu wataala, musulmi, da za a zo wannan majmu'a da muke tare, muke haɗuwa, muke tattaunawa, muke kira zuwa ga Allah, a ce kowa da ikhlasi yake, kowa yana yi ne dan Allah, to wannan Allah zai mana tawfiki mu samu nasara. Amma tanke an samu wanda minkum man yuhibbu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, to wannan dole za a samu matsala. Ka duba ka gani in bin kissoshi na annabawa, lokacin namu takaitacce ne, sama sama zammi. Annabi Musa da ke annabi ne kuma Allah yake nufi da da'awar shi, lokacin da aka yi kiran shi, aka aika shi zuwa wajen Fir'auna, waye ne ma a tare da shi? Dan uwan shi Harun. Yace ma kai huwa afsahu minni lisana. Kai yanzu kai mai kira, ka taba zawwa an kira ka kaje kai karatu kan wani mawdu'i, kace a'a malam wane ya kamata saboda wajen fannin nan yafi dacewa. Illa man rahimallah. Zaka gani duk wanda aka kira shi zai shi, wanda aka yi kaza shi zai shi, ko kuma an zo an gabatar da kai wane yi kaza, ga wani wanda ya dace a ce shi ne ya yi kaza, ka gabatar da shi saboda shi zai ba da wato abin da ya shafi abin yanda ake son shi. Amma zaka gani illa man rahimallah, kowa so yake zamanto shi. To wannan yake nuna maka akwai kusakurai da yawa wanda dole kai sai ka gyara kanka, ka yi abinka dan Allah, sai Allah subhanahu wataala ya taimake ka. Kira da kake zuwa ga Allah, idan ka yi dan Allah, to wannan Ubangiji subhanahu wataala zai ƙarfafa maka. Haka yana daga cikin abin da zan mu samu na yin abu dan Allah shine dukkan wata damuwa Ubangiji subhanahu wataala zai yaye mana ita. Duba mu gani kissan mutane uku suka je suka shiga kogo, kogo ya zo ya rihe su, dutse ya gangaro ya rihe su. Me ya fitar da su? Wasu ayyuka da suka yi tawassuli da su, wanda suka yi wannan aikin dan Allah subhanahu wataala.
To dole ibada idan kana so Allah ya karɓan maka, ka samu tsira, ka samu sabati, ka samu wato abin da ya shahi alkhairai, shine ka yi ta kawai dan Allah subhanahu wataala. To wannan yaya za ka yi ka samu hanyar ka tabbatar da aikinka dan Allah? Abu na farko shine lokacin da za ka yi, ka ringa halarto Ubangiji subhanahu wataala. Ka ringa halarto Ubangiji subhanahu wataala. Ka ringa tuna cewa lalle Ubangiji subhanahu wataala yana ganin ka. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Manzo Allah can ya gayi mana al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wannan zai taimaka maka ka tace aikin da zaka aikata ka yi shi don Ubangiji subhanahu wataala. Amma lokacin da ka zaka aikata aiki, ka zamanto kana nufatan wani da shi ba Allah ba, ka manta da Ubangiji subhanahu wataala, ba zai zamanto ba karfafe. Ko kuma kana buƙatar aiki wanda yake na duniya, aiki wanda yake na mubah, zaka yi shi idan ka halarto Ubangiji ka samu lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana cikin hadisi, har sahabbai suke mamaki. Manzo Allah ya ce wa fi budhi ahadikum sadaqa. Can manzo Allah ya ce hatta ma taj'alhu fi imra'atik. Wannan kaga abu ne na wajibi ka sarki, amma mene idan ka kyautata niyyarka, haƙƙi ne na Ubangiji da Allah ya ɗora maka cewa ka ciyar da iyalanka, ka ce ka sabke wannan aiki, ka kawo, kana jin daɗi, kana jin cewa ka sabke wani, kana yin shi dan Allah, to sai ka samu lada a gare shi. To wannan yana daga cikin hanya ta farko wanda mutum zai samu, wato idan zai aikata aiki shine ya ringa halarto Ubangiji subhanahu wataala dan ya zamanto wannan abin ya taimaka mishi wajen yin abin dan Allah. Sannan hanya ta biyu shine ɓoye aiki. Ɓoye aiki. Kada a same ka kana yawan aiki a bayyane. Yi a bayyane ba wani abu ba ne ba wanda wato ba a so, amma yin ka a ɓoye zamanto yahi na bayyane yawa. Saboda yi a bayyane yana iya zawa wasu wasu ya zo maka, wani abu ya ringa shigan maka na riya. Amma yi a ɓoye yana daga cikin hanya wadda za ta taimaka maka ƙwarai ka tabbatar da wannan abin ka yi shi don Allah. Amma kuma yin a ɓoyen ma ba irin wanda zai zo kuma bayan ya yi a ɓoye ya zo ya bayyana. Wani ana ba da labari ya ce an ji ƙaran bindiga kaza da kaza, wani abu ya fashi. Ce a lokacin da aka yi shi ina izihi na biyu. Da sha ya ga yi wa ƙiyamun laili yake cikin dare. Ka duba ka ga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah yake ba da labari, wane ne ya gani kaukab innan wanda jiya ya zamanto ya wannan. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ya gan shi, amma sai ya ce mi, amma ba sallah ba ne. Dan kan wani ma ya tunanin cewa ko ya tashi ibada ne, ya ce a'a ba ibada ba na tashi, kawai da zamanto wata kunama ta cije ni, na tashi ina juyayi na ga wannan abu. To haka abin da zaka aikata a ɓoye, kada ka zo ka bayyana ma wani. Wani bawan Allah yake ba da labarin wani shi dan tsananin san a yabe shi, ya zo yana nafila raka'a biyu, sai wasu daga kote suke bayyana irin alkhairan shi, kai wani irin yanda yake aikata alkhairi je kaza da kaza, eh salam ce yanzu ma daga waje kaza na zo. To jiwa da kaga ai abin ya huce a wannan. Allah subhanahu wataala ya kare mu. To duk lokacin da mutum ya zamanto yana son yabo, wallahi aikin shi yana lalacewa. Kuma abu ne wanda shi ne zaka yi matuƙar ƙoƙarin gwagwarmaya da shi a rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gayi mana a hadisi, ya ba da misali yake cewa ma zi'ibani ja'iani ba ta yafi ghanamin dalla anhu ri'awa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa sahabbai, ku bani labari, kirkeci guda biyu suka zo suka kwana a cikin garke na wasu ƙananan dabbobi. Wannan kyarkecin kuma suna jin matuƙar yunwa, kura ce tana jin yunwa. Su biyu suka shigo cikin garken awaki, awakin nan kuma mai gadin su bena. To ya za a yi a nan? Kaga yi ɓanna za a yi ta kirki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to haka yanda al'umma dan adam yake son suna da kuma son dukiya. Son suna da son dukiya. Yanzu zaka komi so kowa son suna yake, kuma an yi ittifaqi kuɗin nan kuma kowa ne ma yake, wanda daman dole he da su, amma kada ya zamanto ka zamanto wato yubuna mala hubban jamma.
To Allah subhanahu wataala ya kare. Dole aikin ka da zaka yi, kai matuƙar ƙoƙarin ɓoye wannan aiki, kada ya zamanto wato kana nuna ma mutane, saboda mutane ba su da lada, ba su da iqab, ba su ba da lada, ba su badawa, ba su kama laifi. Kenan idan kana yi, ka yi shi dan Allah a ɓoye, sai Allah subhanahu wataala ya kama maka. Haka yana daga cikin abin da ya zamanto mutum zai yi matuƙar ƙoƙari ya taimaka mashi wajen wato kyautata aikin shi, shine mujahadatun nafs. Zamanto ranka sai ka yi ta kokowa da ita, ranka sai ka yi ta kokowa da ita, kana danne ta, kana danne ta. Shi sa malamai suka ce wallahi ikhlasi bai zawwa da suhula. Sufyan Sauri yake cewa babu abin da ya mishi tsanani wajen gyarawa kamar ikhlasin shi, kamar niyyar shi a rayuwar shi, ikhlasin shi yanda ya zamanto ya bashi wahala. Ka ringa duba sira, tarihi na magabata, yanda suka yi wato abin da ya shahi mu'amala da ibadunsu. Duba mu gani irin su Ibrahimun Nakhai. Wata rana ya zo yana ba da labarin wani bawan Allah ya zo a garinsu an yi hori, an yi ta zuwa ana ta roƙon ruwa, ana ta roƙon ruwa, Allah bai saukar da ruwa ba. Sai wani daga cikin bayin Allah wanda ba kowa ba ne ba ma ya zo masallaci ya yi nafila raka'a biyu kafin mutane su zo, ya roƙi Allah ya ce, ya Allah, kaga bayinka sun nemi a yi ruwa baka yi ba ruwa, ya Ubangiji ina rantsuwa da kai ka musu ruwa, sai ka musu ruwa. Yace yana zamna a ɓangare guda, gari ba babu hadari, kawai kankace miye ridididididi da tawa. Aka zo aka yi ciki sallah asuba cikin ruwa, shi dan bin kwam sai ya je ya ga waye wannan. Da ya je sai ya gani wani bawan Allah ne, ka baka ce shushana, ya hutu yana aikin shi. Da ya gani gidan da ya shiga bayan gari ya waye, sai ya dawo ya isko shi. Ya ce ni ne ho mutumin ka na jiya. Ya ce na jiya lahiya, jiya yaya? Ya ce ai na ga kai ne kai adda aka yi ruwa. Da ya ji wannan ya tashi ya shiga gida ya ɓata rai. Daga lokacin da ya zo ya ɗauki kayan shi ya bar garin. Garin ya bari kwata-kwata, saboda wani ya ga abin da ya yi tsakankanin shi da Allah, har ya san alaƙar shi da Ubangiji subhanahu wataala. To ka duba ka ga muya muke ciki. Kai yanzu kai kake da wannan ba kawai gidanka ba ka buɗe malam mai ba da ruwan masha Allah. Ba kowa ba zaka ce eh kai ne, sai an gwado kama a talabijin. Ana kai ne kai addu'a jiya aka wannan. To yanda mutane abubuwa dole sai kana yin taka tsantsan ɓangaren abin da ya shafi ibadarka. Idan ka duba irin yanda magabata, Makhul yake cewa da mutum zai zamanto ya tsarkake niyyar shi kwana 40 yana yin sallah, yana yin ibada tsawon kwana 40 nan ya tace niyyar shi dan Allah, ya ce kai da sai ya ga irin wasu hikimomi yanda za su ringa bubbugawa daga cikin zuciyar shi suna hutawa a bakin shi, da al'umma sai sun ga wane ya canza. To da yawa in ka duba tarihin magabata za ka gani akwai labarai da yawa. Lokacin namu daman ɗan lokaci ne, tun ɗazu an gwada mun minti 5, kuma ɗan ɗauka ne dai muka yi haka, goron sallah ne. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, Allah subhanahu wata'ala ya kyautata mana niyoyin mu gabaki ɗaya. Allah ya sa dukkan aikin da za mu aikata ya sa dan shi muka yi, kada ya sa mun yi wani aiki ne dan wani, ko dan yaban wani, ko dan wani ya yaba, ko dan wani ya ce kaza, ko dan wani kushewan mai kushewa ko yaban mai yabo, kada ta hana ka, kada ta sa ka ya zamanto ibadar da kake ma Allah ka ji wani abu. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.